Bismillahirrahmanirrahim. Aimana kashi na 8. Lokacin da suka dawo suka tar da anti da su Ammi da suka yi jigum na zaman jiran su ga ta inda za su ɓullo. Wanda kuma har zuwa lokacin su Khalifa sun ƙi buɗe ƙofar ɗakin, su Salifa sun ƙi buɗe ƙofar ɗakin. Duk da kalar bugun ƙofar da Nasir ya yi ta yi kamar zai ɓalla ƙofar, amma sun ƙi yin magana ma, ballantana asaran za su buɗe. Nasir ne ya shigar da motar Baba cikin gida tunda da motar Abban Salifa suka tafi, wanda yanzu ma shi ya buɗe musu gate. Tunda dama a gida ɗaya suke ajiye motocin nasu, wato gidan su Ummi, saboda a nan ne suka yi wajen ajiye mota. Nasir ne ya kamo Mimi suka shigo madaidaicin falon nasu, inda anti da Ammi suka tashi kusan tare suna tarbo su, amma anti ta bangaje Ammi, wanda kaɗan ne ya rage bata kai ƙasa ba. Abba ya taro ta da yanzu shigowarsa cikin falon. Mugun kallo Baba ya bi anti da shi, amma ta ɗaure fuska ta kamar hadari, saboda ta yi alƙawarin shi ma baban daga yanzu za ta fara nuna masa asalin karinta, tunda ta ga kowa kansa ya sani. Shi kam Abba murmushi kurum ya yi, duk da ma dai hakan da ta yi ya sosa ransa. Kan three seater Nasir da anti suka yi ma Mimi masauki, inda Baba da Abba suka zauna kan two seater. Anti da Ammi kuma na zaune kan one one seater da ke falon. Nasir kuma ya ɗaura kan Mimi akan cinyarsa, tana ta lanjare masa, shi kuma cike da tausayin ƙanwar tasa yake biye mata. Anti kam banda harare-harare babu abin da take yi a wajen, tana jiran ta ga za su ɗauki mataki ne ko a'a. Abba ne ya ce, "Nasir, ina sauran yaran suke?" Cike da ladabi kamar ba Nasir wannan mara kunyan na da ba ya ce, "Abba, sun rufe kansu a ɗaki tunda suka gama yin abin da suka ga dama, sun ƙi buɗewa." Ya ƙarasar magana cike da jin zafin abin da suka yi. Miƙewa Abba ya yi ba tare da ya yi magana ba, ya je ƙofar ɗakin da yake kyautata zaton suna ciki. Cikin kakkausar murya ya ce, "Idan na ƙirga uku ba ku buɗe ba, ranku idan ya yi dubu sai ya ɓaci yau a gidan nan wallahi." Ai kuwa kamin ma ya gama rufe bakinsa, Samir da dama ya gaji da zaman cikin ɗakin ya yi wuf ya buɗe. Wato abin dariya kura a rambo. Sharƙaf suke jike da gumi saboda sun san sun shuka ba daidai ba. Suna ta rarraba idanu na ganin yadda Abba ke bin su da kallo. Aimana da Salifa suka mummuke da junansu kamar za su shige cikin junansu, saboda sun san yau mai ƙwatar su sai Allah. Kada kansu Abba yayi baki ɗayansu suka fito, wanda hakan yayi daidai da fitowar Ramata daga ɗakin antin nasu, ita ma ta zauna gefen Nasir daga ƙasa. Banda kallon za ku ci ubanku babu abin da Nasir ke masu Salifa, wanda su kuma suka fara tuttura baki gaba cike da rashin kunya. Gefen Baba Salifa ta gudu ganin yadda Ammi ke aiko mata da wata ƙatuwar harara, wanda kuma hakan na da nasaba da ƙin buɗe ƙofar da Salifa ta yi ne. Zainab da Aimana kamar munafukai kansu na ƙasa suna ta wajen ƙafar Ammi. Shi ma Samir da ya san bai yi komai ba a gefen Baba ya zauna yana rarraba ido. Gyaran murya Abba ya yi, wanda hakan ya sa kowa mai da akalar kallon nasa zuwa gare shi domin saurarar sa. Cikin kakkausar murya ya ce, "Ke Zainab, menene ya haɗa ku da Amina har kuka yi mata wannan ɗanyen aika-aikar da idan kuka ga wani ma zai mata hakan ku masu iya karɓanta ne a matsayin ku na 'yan uwanta?" Kallo-kallo aka tsaya yi tsakaninsu, wanda sai da Baba ya buga ma Zainab razananniyar tsawa da tun ɗazu bai yi magana ba. Ta buɗe baki cike da zulumin abin da zai je ya dawo, ta fara ba su labarin abin da ya faru yau ɗin tiryan-tiryan har zuwa yanzu. Shiru kowa ya yi a falon cike da mamaki da kuma al'ajabi, amma banda Ammi da kanta ke ƙasa tun ɗazu. Shi kan Abba abin ma dariya ya ba su sosai, amma kuma bai yi ba. Abba kuma kansa na ƙasa yana tunanin wasu abubuwan da suka shuɗe a baya da kuma hasashen abin da kan iya faruwa a gaba. Ɗago kansa yana kallon Zainab, Mimi da Aimana zuciyarsu cike da tsoron abin da kan iya zuwa ya dawo a gaba. Nasiha sosai Abba da Baba suka musu tare da sa su ba ma Mimi haƙuri da ba haka ta so ba, amma kuma ta san dole anti za ta ɗaukan mataki ko ba yanzu ba. Don haka ta nuna komai ya wuce, wanda anti ta bi ta da kallon baki da hankali, ni kan ban haƙura ba. Sosai ba su Abba suka nuna musu ɓacin ransu, wanda hakan yasa suka yi dama ba su fara ba. Bakin falon Nasir yayi ba tare barin falon Nasir yayi ba tare da ya jira an sake maganar ba, ya tafi ɗakinsa. Murmushin manya kawai Abba yayi, saboda ya san halin Nasir sarai, sai ya musu abin da ya fi wanda suka yi tunda har ya fusata haka.
Anti ma miƙewa ta yi ta kamo ‘yarta zuwa bedroom suka shige suka bar su Abba da su Baba. Wanda hakan ba ƙaramin sosa ma Baba rai yayi ba. Ganin anti na neman nuna cewa gidansa ya fi ƙarfinsa. Ammi ma kaɗan kada kan Salifa da ke ta matsar ƙwalla ta yi. Suka wuce gida tana duddungure mata kai. Abba ya biyo bayan su bayan sun yi sallama da Abba. Aimana, Zainab da Samir sai da suka yi sallah abinsu kamin suka zubo guntun abincinsu suka cinye. Daga nan su ma dariya abin da suka yi ɗazu kawai suke. Sun tabbatar yanzu Mimi za ta rage musu wani fitsarar. Baba ya nuna ma anti ɓacin ransa akan bar masu falon da ta yi ɗazu. Ta yayyako masa kamar ita ce mijin, wanda hakan ya sa Baba ƙyale ta saboda gudun hayaniya suka kwanta kowa rai babu daɗi. Mimi da Rahma ma ɗakin anti abinsu wanda dama tun a can suke kwana. Washe gari da safe bayan sun tashi, Samir da Zainab duk a tsorace suke da Nasir saboda sun san yau idan suka shiga hannunsa mai karɓar su sai Allah. Da wurwuri Samir da Zainab suka yi shirin tafiya makaranta abinsu. Ko karya ba su tsaya yi ba suka fice daga gidan suka faɗa gidan Ammi da suka tarda Salifa kam na sharɓar baccinta hankali kwance. Ammi ce ma ta farka tana kicin saboda ta shirya musu abin kari. Gaishe ta suka yi ta amsa musu fuska ɗaure saboda haushin abin da suka yi jiya, ita ma sosai ta ji babu daɗi. Cikin tsokewar face Ammi ta ce, "Ina ita Aimanar?" "Tana gida har yanzu bata farka ba Ammi." Fadar Zainab kenan tana janyo tea flask ɗin da ke gefen Ammi. Kwaf guda biyu ta ɗauko cikin kicin ɗin haɗi da teaspoon ta shiga falon Ammi ta zuba madara da milo haɗi da suga ta fito zuwa bakin kicin ɗin ta haɗa musu shayi ita da Samir da ke taya Ammi shira shi ma. Miƙa masa kwaf ɗaya ta yi, ita ma ta fara shan nata hankali kwance. Cikin hikima Ammi ta sake nutsar da ita abin da suka yi jiya ba daidai ba ne saboda komai lalaci Mimi ‘yar uwarsu ce, bai kamata su mata haka ba. Tunda su ma masu iya tare mata idan suka ga ana yi mata hakan a wani wuri. Bayan sun gama shan tea nasu, Abba ya fito daga ɗakinsa. A lokacin kuma Ammi ta sauke musu jalof na taliyar da ta dafa musu ta zuba musu a flask na Salifa wanda za su tafi da shi makaranta saboda ta san ko sama da ƙasa za ta haɗe anti ba za ta ba su abinci ba ba su abincin za ta yi ba. Fitowar Abba ne yasa suka gaishe sa, ya amsa musu cikin sakin fuska ya ba su 200 kan su ci abinci da shi, suka masa godiya suka fice. Aimana kan baccinta ta sha hankali kwance ba tare da jin fargabar komai ba saboda sheƙin saurin ido kalar nata da aka liƙa mata shi a yanzu ta hanyar sihiri ƙarfi da yaji. Sai da ta gama shan baccinta kusan ƙarfe 10 kafin ta tashi tana miƙa. Cikin jerin akwatunan ta da suka kasance guda huɗu har da ƙaramin kit kuma shaƙe suke da kaya na alfarma wanda ba kowa ba ne ya sai mata face saurayinta Huzaifa. Ta ciro brush nata sannan ta latso makilin ta fito daga ɗakin nasu tana hamma tana babban ƙarewa, jikinta sanye da wani ɓingilar rigar baccinta da ya fito da ainihin siffar jikin nata tana hamma, wanda duk namijin da ya yi katari da surar tata a daidai wannan lokacin to kuwa fa sai ta Allah, don kuwa komai kan iya faruwa. Haɗa ido suka yi da Nasir da ke mata wani shegen kallo da ta gaza gane na menene. Ɗauke kanta ta yi da sauri tana jin gabanta na faɗuwa sosai. Tana kuma tunzuro baki gaba cike da rashin kunya. Ɗauke kansa yi daga ɓarin da take ya ci gaba da wanke inner waist nasa da yake yi, ya ayyana kalan muguntar da zai musu cikin zuciyarsa. Ita kuma bakin famfo ta je ta yi brush nata, daga nan kuma ta koma ɗakin su ta ajiye ta ɗauro tawul a jikinta. Santala santalan cinyoyinta duk suna waje saboda ƙanƙantar tawul ɗin. Kanta babu ɗan kwali ta baza gashin kanta akan kafaɗarta. Na ainihin Fulani mai matuƙar santsi da kitso bai zama sam ba tare da damuwar komai ba ta fito daga ɗakin, hannunta riƙe da kwantena na wankanta tana rairai waƙar cike da ƙwarewa kamar 'yar fasto. Still Nasir na zaune a wurin bai gama wankinsa ba. Wani shegen harara ya watsa mata, idonsa kamar zai faɗo ƙasa. Cikin razananniyar tsawa ya ce, "Za ki wuce ki je ki sa ko ɗan kwali a kanki ko sai na ɓaɓɓalla miki ƙasusuwa yau a gidan nan." Diddira ƙafafuwa Aimana ta fara yi a ƙasa tana da kukan shagwaɓar da ta kwan biyu bata yi sa ba tana matsar ƙwalla. "Ni kam a gaskiya a daina takura min a gidan nan, idan ba haka ba kuma ni dai duk mi na yi wa mutum Allah kuwa shi ya jawo wa kansa." Aimana ke wannan maganar tana sake watsalo bakinta gaba kamar zai taɓo jikin gini saboda yadda ta maida bakin nata.
irin na tsuntsaye ɗin nan. Shi ma kansa Nasir ɗin sai da ya murmusa abinsa na ganin yadda Aimana ta yi da jajayen leɓɓanta sirara da su, wanda hakan kuma duk cikin fitsarar tata ne. Ɗauke kansa yi daga ɓarin da take yana ƙunshe dariyarsa ta yadda ba za ta gane ita yake ma dariyar ba, ya ci gaba da wankin abubuwansa. Ita kuma ta tari ruwa a jikin overhead nasu cikin bucket ta faɗa wankanta. Ta sauƙi tsawon mintuna 20 cikin banɗakin kamin ta fito daga banɗakin. Ido huɗu suka yi da Mimi da ke zaune bakin ƙofar ɗakin. Anti hannunta riƙe da kwaf na tea wanda har zuwa yanzu fuskarta a kumbure yake saboda laftar da ta sha a hannun askarawar baba. Kunshe dariyarta Aimana ta yi ta mazge kamar bata ga Mimin da ke ta faman aika mata da wata shegiyar harara ba. Ɗakin su ta faɗa a gurguje ta shirya cikin wata shegiyar wando da jeans irin mai roba ɗin nan da yayi matuƙar fito da surar tata mai hargitsa sama maza da masa lissafi. Haɗi da wani top mai gajeren hannu fari ƙal da shi. Kamin ta ɗauko kimono nata ta ɗaura a kai bayan ta saka hularta. Simple makeup ne a fuskarta mara hayaniya. Ta feshe jikinta da wani daddaɗan turarenta. Ta ɗauko ɗaya daga cikin jerin jakunkunanta tare da wayarta samfurin iPhone 7. Sosai ta yi kyau na ban mamaki. Ta saka wani takalminta high heel ta fito daga ɗakin tana taku ɗaiɗai, bakinta da ciwon tana tauna ƙasƙas kamar tsohuwar kilaki. Wanda komai hasadar mutum idan ya ganta a wannan lokacin dole sai ya ƙyasa saboda yadda Allah ya yi halitta a wannan wurin. Wannan karon anti da Mimi ta tadda zaune kan tabarma a baranda suna hirar su jefi-jefi cike da ƙaunar da ke tsakanin ɗa da mahaifi. Wani shegen kallo anti da Mimi suka bi ta da shi suna male baki, a kuma lokaci ɗaya fuskar anti washe da wani shegen murmushi na tsantsar mugunta. Ita kuwa Aimana ɗauke kanta ta yi daga ɓarin da suke tana taɓa bakinta saboda ta ga uwar haɗar ba su ishe ta kallo ba, daga uwar har 'yar ba su ishe ta kallo ba. Cike da takunta na ƙwarƙwasa ta fito ƙofar gidan nasu, na suka yi clashing da Nasir zaune ƙofar gida akan wani bench yana ta faman danna wayarsa, alamun chat yake. Wata arniyar mota da Aimana ta hango daga can gefe ƙarƙashin wata bishiya ya sa ta tunkara inda motar take. Nasir ya bi bayanta da kallo, zuciyarsa na tafarfasa kamar ruwan zafi, amma babu halin ya dakatar da ita saboda iyakar hakan da mahaifiyarsa ta masa. Nannauyi ajiyar zuciya Aimana da Huzaifa suka sauke, da shi ma yake sanye cikin wata dakakkiyar shadda gizna ɗinkin zamani da aka yi masa sosai, yayi kyau na ban mamaki. Ƙamshin turarensa da na Aimana ne ya cirkuɗe wuri ɗaya yana ba da wani daddaɗan ƙamshi na musamman. "I miss you so much, baby na," Huzaifa ya faɗa yana mai matsowa kusa da Aimana da ke kallonsa da narkakkun idanunta masu sake dulmiyar da shi zuwa tsantsar sha'awarta. Glass na mota tinted ne, don haka ba a ganin mutum na ciki, sai dai na ciki ya kalle ka. Hakan ne yasa Huzaifa kwantar da seat ɗin da Aimana ke zaune, ya tsallaka seat na baya ya maido da ita ma seat na bayan, suka zama na suna zaune a gidan baya kenan. Suna fuskantar junansu sosai. Aimana ta tafi da imaninsa a wannan lokacin. Hannayensa ya sa ya matso da ita sosai jikinsa, yana shaƙa da daɗin ƙamshin turaren da ke jikinta mai matuƙar daɗi. Ajiyar zuciya mai ƙarfi suka sake saukewa kusan lokaci ɗaya. Yawo da hannuwansa Huzaifa ya fara yi a wasu sassan da ke jikinta da yasa ta ji jikinta ya fara sakewa saboda da jarabar da aka ƙaƙaba mata na ƙarfi da yaji. Cikin muryarsa da ke ƙoƙarin harɗewa saboda jaraba ya ce, "Baby, a ina za mu je mu huta ne yau? Ba kuma kalar hutun da kike tunanin nake so mu yi ba fa. Hutu nake so mu yi, cikakken hutun da ba mu taɓa yin kalarsa ba. Ina fatan kin gane." Huzaifa ya faɗa yana kashe ma Aimana ido ɗaya, wanda hakan ya sa ta jin wani zir. Har ma bata san ta gyaɗa masa kai alamun ta yadda ba. Cike da tsananin farin ciki da kuma ɗoki, Huzaifa ya tsallaka zuwa seat na direba ya fisgi motar a 360. Jikinsa har ɓari yake yi zuwa katagun hotel da suke yawanta zuwa abinsu. Ita kuwa Aimana na zaune a seat na baya, idanunta a lumshe suke da suka yi jajir da su, amma ta cikin hayyacinta kwata-kwata a halin yanzu ba ta cikin hayyacinta. Ba su yi wani dogon tafiya ba suka isa hotel ɗin, sai da Huzaifa ya biya musu kuɗin ɗaki da komai da komai kafin suka wuce room ɗin, hannunsu sarge da juna, jikinsu har mazari yake yi. A yunwace Huzaifa da Aimana suka fara jagula junansu kamar wasu kuraye da suka jima suna farautar naman daji ba su samu ba. Sun yi nisa sosai cikin tafiya babu ji babu gani, kamar wacce aka tashe ta daga bacci ta wantsalo daga kan gadon da suke kwance.
Tsirara haihuwar ummansu suna ƙoƙarin aikata. Sosai jikinta ya ɗauki bari, ta ji wata iriyar kunya da bata taɓa jin kalarta ba tsawon rayuwarta. Kawai ta fashe da wani shegen kuka mai matuƙar cin rai. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna, hashi na so na kani ya soke raina. Bacci ban iya.